Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya sa hannu akan dokar shirin kasafin kuɗi. Sabon kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano ya ɗau alƙawarin kare manufofi da shirye-shiryen gwamnati. Tarayyar ƙungiyoyin masu buƙata ta musamman na ƙasar nan sun nemi taimakon hukumomin ba da agajin gaggawa na tarayya da na jihohinsu tallafawa rayuwarsu. A ƙasashen ƙetare, an rantsar da sabon shugaban ƙasar Ghana John Mahama. Masu kallon mu, barkanku da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a labaran Muhasa. Ga cikakkun labaran tare da ni Fatima Muhammad Adam. Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya sa hannu akan dokar shirin kasafin kuɗin naira miliyan 615,857,950 ya zama doka. A lokacin ƙwarya-ƙwaryar bikin da aka gudanar a gidan gwamnatin jihar, Gwamna Zulum ya sa hannu akan kasafin kuɗin wanda ya yi wa laƙabi da kasafin kuɗin farfaɗowa da tabbatar da ci gaba da ayyukan da aka sa a gaba. Gwamnan ya kuma sha alwashin cika alkawarinsa na kammala dukkanin ayyukan raya jihar da ba a kammala ba a lokacin yaƙin neman zaɓensa na 2023. Ya ƙara da cewa wannan shekarar tana da muhimmanci domin yana matuƙar son ya cika alkawarin da ya ɗauka a yaƙin neman zaɓensa na 2023. Gwamna Zulum ya buƙaci shugabannin ma'aikatu a sassan gwamnati da kuma majalisar zartarwar jihar da su kiyaye da tanade-tanaden shirin dokar kasafin kuɗin a lokacin da suka gabatar da ayyukansu da suke son aiwatarwa domin amincewa. Ya kuma yi ba 'yan majalisar dokokin jihar saboda amincewa da kasafin kuɗin da wuri. Sabon kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, Ambasada Abdullahi Ibrahim Waiya, ya jaddada ƙudurinsa na yaɗa ayyuka da gwamnatin Abba Kabir Yusuf ke gudanarwa tare da kare manufofi da shirye-shiryen gwamnati. Ya bayyana haka ne a lokacin da yake gana da manema labarai bayan gwamnan ya rantsar da shi tare da sauran kwamishinoni. Ya kuma yaba wa al'ummar Kano akan goyon bayan da suke baiwa gwamnatin jihar Kano.
Wani abu ba sai ka fara kallon matsalolinsu, musamman abin da ya shafi wato damar su ta su gudanar da aiki, abin da ake cewa wato capacity nasu. Sai ka yi assessing ɗin wannan, ka auna, ka gani, ka tabbatar da cewa eh, ga irin matsalolin da suke fuskanta, wannan shi yake hana su iya aiwatar da ayyukansu. Muna da information officers a duka ƙananan hukumomi 44 a ma'aikatan yaɗa labarai. To amma yadda suke gudanar da aikin su sai kaji kuma kaji kalubalen da suke fuskanta, domin so muke mu zamanantar da abubuwa su zama suna gudanar da ayyukansu na yaɗa labarai a zamanance, yadda za su yi gogayya da dukkan sauran kafafen yaɗa labarai da dukkan sauran masu kawo rahotanni. Sannan bayan nan, ma'aikatar yaɗa labarai tana da wakilai da ake cewa PRO, wato public relation officers, a dukkanin ma'aikatu da kuma hukumomi na gwamnati, wanda su suke kawo labarai ko suke ɗaukar labarai da yake gudana a can. Akwai buƙatar su ma mu ji wani irin ƙalubale suke fuskanta, domin akwai
Honorable Ambassador Abdullahi Waiya kenan, kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano. Tarayyar ƙungiyoyin masu buƙata ta musamman na ƙasar nan sun nemi jama'a daga kowane ɓangare na ƙasar nan su riƙa taimaka musu domin inganta rayuwarsu. Sun yi kiran ne ta kan hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasar nan da kuma takwararta ta jihar Kano a wani gangami da suka gudanar a yau a harabar hukumar bada agajin gaggawa ta jihar Sema. Zainab Ibrahim Bagwanje na ɗauke da ƙarin bayani.
Hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA da takwaranta ta jihar Kano SEMA, har ma da wasu ƙungiya masu zaman kansu sun tallafawa masu buƙata ta musamman da kayayyakin masarufi don tallafawa rayuwarsu. A yayin rabon kayayyakin da suka haɗar da shinkafa, masara, taliya, tabarmi da ma sauransu. Shugaban hukuma SEMA ta jihar Kano ya jinjina wa gwamnatin tarayya da ma sauran masu ruwa da tsaki don sharewa masu buƙata ta musamman hawaye.
Ya kamata a bai wannan dama na godewa dukkan wasu ƙungiyoyi da ma'aikatu waɗanda suka taimaka mana wajen cin wannan nasara. Misali, kamar ita wanda muka kawance da su, hukumar kula da masu jama'a na musamman, wanda hukumar kula da ibtila'i ta ƙasa da ba da agajin gaggawa ta ba su, ta ba da wannan gudunmuwa ta hanyar ta. Sai kuma ita hukumar SEMA, wacce ita ce mai masaukin baƙi.
Wacce da komai da ƙarfinsu da komai da kuɗin duk sun sa da kuɗinsu da resources ɗinsu da ma'aikatansu sun sa sun ga an yi nasarar wannan aiki. Haka hukumar Red Cross, wanda suka ba mu volunteers ɗinsu, muka rinka aiki da su ba dare ba rana, da shi shugabansu Alhaji Musa D. Abdullahi. Akwai hukuma da ake kira Wasiatul Khair Foundation, sun taimaka matuƙa wajen assessment ɗin nan, domin Allah ya sa mun same su dama su sun san wannan al'umma, suna kai musu taimako. Saboda
A nata ɓangaren, shugaban ƙungiyar Wasu Atul Kairi, Hajiya Rakiya Lawan Abubakar, ta nuna farin cikinta.
Ƙungiya tawa tana taimakawa ne loko da saƙo muke shishiga. Mu especially ma mun concentrating akan Ungwaggo Local Government saboda yanayin yadda muka je muka same su. So muka yi focusing attention ɗinmu a kansu. So da muka samu muka yi wannan, muka yi kai musu program na farko, na biyu, wannan ina jin shine program ɗinmu na uku da su, na huɗu da su.
To me zaki iya cewa dangane da wannan rana?
Wannan rana gaskiya ina matuƙar farin ciki.
Su ma masu buƙata ta musamman sun bayyana godiyarsu.
Sunana Isiyaku Muhammad, kuma sarkin kutaren Kano. Wannan tallafi da aka yi da sila da wannan ƙungiya, akwai wata ƙungiya Wasaitar Kairin, wala ita ma ta taimaka ta zagulo yadda za a yi wannan taimako.
Zainab Ibrahim Bagwanje, labaran Muhasa.
Har yanzu dai matsin tattalin arziki na jefa rayuwar al'umma cikin mawuyacin hali, yayin da matsi ke ƙara tsunduma cikin halin shan miyagun ƙwayoyi da sauran kayan sa maye. Wannan yanayi kuwa kan jefa su cikin mummunar ɗabi'ar sace-sace da kuma faɗan daba. Abokiyar aiki Humaira Tijjani Abdulkadir na ɗauke da bayani akan wannan yanayi da kuma mafita.
A wani bincike da gidan rediyo da talabijin na Muhasa ya gudanar, ya gano cewa rashin aikin yi ga matasa na ɗaya daga cikin abubuwan da ke ƙara jefa rayuwarsu cikin hali na shaye-shaye da sace-sace da faɗan daba da dai sauransu. Kamar yadda wasu daga cikin matasan da muka zanta da su suka bayyana mana.
Na farko dai gaskiya za a iya cewa matsalar shugabanninmu ne.
Gaskiya shaye-shaye ne da zaman banza. Saboda in a ce an ba matasa abin yi, to ba za su yi shaye-shaye ba. Saboda in dai kana zama kullum a guri ɗaya, shine zai kawo maka hankalinka. To ai kamata ya ma ɗan nema abin da zai samu relief, sai ka fara shaye-shaye. To kaga ga zaman banza, dole a yi shaye-shaye.
To kai wani hanyoyi kake ganin za a bi a magance zaman banza?
Yacce za a magance zaman banza, gaskiya dai sana'a za a ba mu, a ba mu aikin yi. In aka ba mu a sana'a, aka ba mu aikin yi, ka tafi gurin aiki, ba yacce za a yi kai zaman banza. Don kuma ka yi zaman banza kai ka so, ko me aka yi za a ce kai ne, tunda ba inda kake zuwa kuma an baka sana'a.
Gaskiya zaman banza ne majority yake kawo shaye-shayen nan, kuma matasan nan aka ɗan ba su abin yi ana ɗan ragewa.
Da yake bayyana ra'ayinsa game da wannan batu, wani uba da ya nemi a sakaya sunansa ya bayyana cewa laifin na iyaye ne da gwamnati da kuma 'yan siyasa, amma ya ce akwai hanyoyin magance hakan.
Laifin da mu iyayen yara da gwamnati da kuma 'yan siyasa. Saboda abin da yake faruwa, shi yaro in ya tashi da safe ya san ga gurin da zai je ya yi harkarsa, ya samu ɗan abin da zai rufa kansa asiri, ba zai zo garin irin wannan abubuwan da yake faruwa a gare su ba. 'Yan siyasa ɗin nan su ne Ummul aba'isin ɓata yaran nan. Laifin mu iyayen yara, za ka ga mutum yana yin abu sai a hukunta ɗan wani, amma ɗan wani ya fi ƙarfin hukunci. Babban mai laifi gwamnati, duk inda za ta yi ta daure ta buɗe gurin da za ta buɗe masana'antun da za a rinka koyawa yaran nan sana'a.
Muna fatan matasa za su tashi tsaye domin neman sana'o'i don kaucewa faɗawa harkar shaye-shaye da faɗan daba da dai sauransu. Humaira Tijjani Abdulkadir a labaran Muhasa.
To kuna tare ne da sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Muhasa Talabijin, wanda ke gabatar da shirye-shiryensa akan decoder Star Times tasha ta 170. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryen mu ta gidan rediyo Muhasa akan mita 92.3 a zangon FM. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku ta shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTVR. To madalla.
An yi kira ga al'umma su riƙa hidimta wa tsaffin makarantunsu don ciyar da ilimi gaba. Alhaji Ahmad Sanda mai unguwar Koki ne bayyana haka a yayin taron tsofaffin ɗaliban makarantar Umma Zaria da ke unguwar Koki a cikin birnin Kano. Abokiyar aiki Zainab Ibrahim Bagwanje na ɗauke da ƙarin bayani.
A yayin taron sun bayyana farin cikin su, kana sun yi kira ga tsofaffin ɗaliban makarantar da su zama masu haɗin kai don taimakawa makarantar da ma juna.
Ina wa Allah subhanahu wata'ala godiya da ya nuna mana wannan rana ta wannan taro namu karo na uku. A matsayina na shugabar kwamitin zartarwa ta wannan ƙungiya, ina ƙara gode wa Allah subhanahu wata'ala da yasa taron ne ya kasance karo na uku, duba da dukkanin sauran makarantu sun mana nisa, kuma Allah ba mu iko ma muka fara yi har muka zo karo na uku. Ina jan hankali ga sauran ɗalibai wanda suka gama da wanda kuma za su gama da su zo su ma a wannan tafiyar tare da su, domin tafiya ce wadda take kawo ci gaba a cikin makaranta.
Ce ba. Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Mariya Ado Sale, mataimakiyar shugaba ta wannan ƙungiya. Ina farin ciki da Allah ya kawo mu wannan rana ta yin taron mu a karo na uku. Ina jan kunne da sauran ɗalibai na baya da su shigo a yi wannan tafiya tare da su don mu gudu tare mu tsira tare.
Assalamu alaikum, sunana Binta Rabi'u Abdullahi, ni ce president na wannan ƙungiya na Umma Zaria All Student Association. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah da ya kama wannan rana 5 ga watan 1 2025. Mun yi taron mu kashi na uku, muna godiya sosai da fatan kowa ya koma gidansa lafiya. Eh, jan hankalin da zan yi guda ɗaya ne, ina roƙo, ina kuma roƙo again, ina kuma roƙo again da su zo ga baki ɗaya, da manyanmu da ƙanananmu, ku zo mu haɗe kanmu mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin mu cimma gaci, mu kai ga gacin tafiyar nan da muke so mu yi ta wannan ƙungiya insha Allah.
Zainab Ibrahim Bagwanje, labaran Muhasa.
To a ƙasashen ƙetare, a wannan Talata ne aka rantsar da sabon shugaban ƙasar Ghana John Dramani Mahama a wani ƙayataccen biki da aka gudanar a dandalin Black Star da ke Accra, babban birnin ƙasar. Mahama, wanda ya taɓa mulkar Ghana daga shekarar 2012 zuwa 2017, ya lashe zaɓen ƙasar da aka gudanar a watan Disamban 2024 da kashi 56.55 na ƙuri'un da aka kaɗa a zaɓen, inda ya kayar da mataimakinsa wato Mahamudu Bawumia na jam'iyyar NPP mai mulki. Wannan shine karon farko da aka samu mataimakiyar shugaban ƙasa mace, wato Farfesa Jane Nana Akufo a Ghana, inda ɗaya ɓangaren kuma aka rantsar da 'yan majalisar dokokin ƙasar. John Mahama ya yi alƙawarin dawo da martabar tattalin arzikin ƙasar ta hanyar tabbatar da gaskiya da riƙon amana da kuma yi wa babban bankin Ghana garan bawul. Ya kuma sha alwashin yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar garan bawul wajen rage kuɗaɗen da ake baiwa shugabanni da kuma rage yawan masu muƙamin siyasa da daidaita albashin ma'aikatan gwamnati. Nana Jane Opoku Agyemang, mace ta farko da ta zama mataimakiyar shugaban Ghana. Farfesa Nana ta zama mace ta farko da babbar jam'iyyar siyasa ta NDC ta Ghana ta zaɓa don tsayawa takarar mataimakiyar shugaban ƙasar. Tsayar da ita ya kasance wani babban ci gaba ga mata ba kawai a Ghana ba har ma da nahiyar Afirka baki ɗaya wajen ƙarfafawa mata su shiga harkokin shugabanci da kuma siyasa. An haifi Nana a ranar 22 ga watan Nuwamban shekarar 1951 a garin Komenda, yankin tsakiyar Ghana. Ta fara karatunta a makarantar Anglican Girls Secondary School, sannan ta kammala Wesley Girls High School a garin Cape Coast. Daga nan ta samu digiri na farko a fannin Turanci da Faransanci daga Jami'ar Cape Coast, da kuma ci gaba da samun digiri na biyu da kuma digiri a fannin adabi daga York University, wato Toronto na ƙasar Ghana. Bayan dawowarta daga Canada, ta fara koyarwa a Jami'ar Cape Coast a matsayin malamar Turanci, wanda ta ƙware sosai wajen koyar da adabin Afirka da nazarin jinsi. A shekarar 2008 ta kafa tarihi inda ta zama mace ta farko da aka taɓa naɗa a matsayin mataimakiyar shugaban jami'ar wato UCC a Ghana, wadda ta jagoranci jami'ar daga shekarar 2008 zuwa 2012. Wannan nasara ta buɗe wani sabon babi a fannin ilimi da shugabanci a ƙasar Ghana. Koriya ta Arewa ta yi wani sabon gwajin makami mai linzami da ke cin matsakaicin zango wanda ya ratsa sararin samaniyar Koriya ta Kudu a daidai lokacin da ministan harkokin wajen Amurka Antony Blinken ke ziyara a Seoul.
Ma'aikatar tsaron Koriya ta Kudu ta ce da misalin ƙarfe 3 ne Koriya ta Arewa ta yi gwajin wanda ya nufi yankin gabashin jim kaɗan bayan ganawar Blinken da shugaban riƙo na ƙasar Choi Song-mong. Yayin ganawar, Blinken ya baiwa Koriya ta Kudu cikakken ƙwarin gwiwar ci gaba da mara mata baya don kawar da duk wata barazana daga makwabciyarta ta Koriya ta Arewa. Ziyarar ta Blinken na zuwa ne kwanaki kalilan gabanin ƙarewar wa'adin mulkin Biden kan kujerar shugabancin Amurka. Gwajin makamin mai cin matsakaicin shine na karon farko da Koriya ta Arewa ta yi tun bayan makamancinsa a ranar 5 ga watan Nuwamban bara, lokacin da ta harba manyan makamai har guda biyar a lokaci guda ta kan ruwa. Ma'aikatar tsaron ta Koriya ta Kudu ta ce ba ta da tabbacin nau'in makamin da makwabciyarta ta harba a wannan karan. To kuma da haka ne muka kammala labaran, sai dai kafin mu yi sallama ga bitar muhimman kanin su. Da aka ji cewa gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Zulum ya sa hannu akan kasafin kuɗin naira miliyan 615,857,950 ya zama doka. Sabon kwamishinan yaɗa labaran jihar Kano ya ɗau alƙawarin kare manufofi da shirye-shiryen gwamnati domin ci gaban al'umma. Tarayyar ƙungiyoyi masu buƙata ta musamman na ƙasar nan su nemi taimakon hukumomin ba da agajin gaggawa na tarayya da na jihohi su tallafa wa rayuwarsu a ƙasashen ƙetare. Wannan Talata aka rantsar da sabon shugaban ƙasar Ghana John Mahama a wani ƙayataccen biki da aka gudanar a dandalin Black Star da ke Accra, babban birnin ƙasar. To a madadin wadda ta shirya kuma ta tace labaran, Amina Yahayadin, da kuma dukkanin wanda suka taimaka labaran ya zo muku. Ni Fatima Muhammad Adam da na karanto nake cewa mu huta lafiya.